Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci an tashta mai albarka, wato Arewa Pixel. A yau ma a cikin wannan bidiyon namu na yau mun kawo muku jerin 'yan siyasar Najeriya da suka fi kuɗi a wannan shekarar da muke ciki ta 2024. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta idan da farko zuwa kan tashta mai albarka, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Najeriya ƙasa ce babba a ɓangaren mulkin demokuraɗiyya, wanda gwamnatin Najeriya tana da matuƙar faɗi, wanda ta haɗa da sanatoci, 'yan majalisu, gwamnoni, kansiloli, gwamnati dai mai faɗi. To a wannan bidiyon mun zaƙulo muku mutum 10 a cikin kaf 'yan siyasar Najeriya da suka fi arziki da kuma manyan motoci a wannan shekarar da muke ciki ta 2024. Ɗan siyasa na 10 da za mu fara da shi shine Rotimi Amaechi. Rotimi Amaechi ya kasance an haife shi ne a ranar 27 ga watan Mayu na shekara ta 1965, kuma ya kasance tsohon gwamnan jihar Rivers daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2015. Rotimi Amaechi ya kasance Darakta Janar ne na zaɓen Buhari a shekara ta 2019, inda kuma bincike ya tabbatar mana cewa Rotimi Amaechi yana da motoci ƙirar Mercedes-Benz Maybach version 6, Vision 6 da kuma Mercedes AMG G63 da kuma Mercedes S550 da kuma Land Rover Discovery da kuma Lexus LX 570 da dai sauransu. To bincike ya tabbatar mana cewa adadin dukiyar Rotimi Amaechi a wannan shekarar da muke ciki ta 2024 ya kai kimanin dalar Amurka 780,000. Inda wannan shine ba shi damar zuwa na 10 a cikin 'yan siyasar 10 da suka fi kuɗi a Najeriya. Sai na tara, wato Dino Melaye. Dino Melaye ɗan siyasa ne wanda ya shahara a Najeriya, kuma ya shahara ne wajen ɓangaren hawa manyan motoci da kuma private jet da yake ado da su da kuma saka suturu na alfarma da kuma hannun jari tsakanin ƙasashe. Dino Melaye an haife shi a jihar Kogi a 1 ga watan Januwari, ko in ce Janairu, na shekara ta 1974. Kuma Dino Melaye ya kasance ya taɓa mallakar kamfanin McDonald a ƙasar America, wanda kamfanin McDonald shahararren kamfani ne na ciye-ciyen abinci wanda akwai shi a ƙasashe da dama, amma asalin reshen shi na 'yan America ne. Dino Melaye ya kasance tsohon sanata ne a jihar Kogi, inda bincike ya tabbatar mana cewa shi adadin dukiyarsa a wannan shekarar da muke ciki ta 2024 ya kai kimanin dalar Amurka 800,000, inda wannan shine ba shi damar zuwa mataki na tara a cikin jerin 'yan siyasar Najeriya da suka fi kuɗi, kuma wannan shine adadin dukiyar da ya mallaka a wannan shekarar da muke ciki ta 2024. Sai ɗan siyasa na takwas, wato Alhaji Ahmadu Adamu Mu'azu, wanda an haife shi ne a ranar 11 na shekara a watan Yuni, 11 ga watan Yuni na shekara ta 1955 a Boto da ke Tafawa Balewa Local Government a Bauchi State. Kuma ya kasance tsohon gwamnan jihar Bauchi, kuma ya taɓa yin shugaban jam'iyyar PDP. Sannan kuma ya kasance tsohon ministan matasa da kuma ministan lafiya da jin daɗi da wasanni da kuma al'adu. Inda shi ma bincike ya tabbatar mana da cewa a wannan matsayi da yake na takwas a wanda suka fi kowa kuɗi a 'yan siyasar Najeriya, adadin dukiyarsa a wannan shekarar da muke ciki ta 2024 ya kai kimanin dalar Amurka 895,000, inda wannan shine ba shi damar zuwa na takwas a cikin wannan jeri. Sai na bakwai, wato Orji Uzor Kalu. Orji Uzor Kalu ya kasance shi ma shahararren ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa a Najeriya, inda shi ma an haife shi ne a 21 ga watan Afrilu na shekara ta 1960. Ya kasance ya taɓa yin gwamnan jihar Abia daga shekara ta 1999 da zuwa shekara ta 2007. Kuma ya kasance yana da kamfanonuwa na ɗanyen mai da kuma gas, inda a halin yanzu ma sanata ne a Najeriya. To bincike ya tabbatar mana cewa shi ma wannan shekara da muke ciki ta 2024 adadin dukiyarsa ya kai kimanin dalar Amurka biliyan 1.1, wanda tabbas wannan kuɗi ne masu matuƙar nauyi a naira ko kuma in ce a kuɗin Najeriya. Inda wannan shine ba shi damar zuwa na bakwai a cikin wayannan jeri. Sai na shida, wato Alhaji Atiku Abubakar. Atiku Abubakar shi ma ya kasance ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa wanda ya kasance tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya lokacin mulkin Obasanjo daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007. Ya kasance an haife shi ne a 25 ga watan Nuwamba na shekara ta 1946 a jihar Adamawa. Kuma ya kasance shahararren ɗan kasuwa wanda yana da kamfanonuwa da dama kamar kamfanin ruwa Faro, wanda wannan kamfani nasa ne, kuma ya fito takarar shugaban ƙasar Najeriya daga 2007, ya fito 2011 duka bai samu ba, 2015 bai samu ba, 2019 bai samu ba, 2023 ma bai samu ba. To bincike ya tabbatar mana cewa adadin dukiyar Atiku Abubakar ya kai kimanin dalar Amurka biliyan 1.4, wanda a wannan shekarar da muke ciki ta 2024, inda wannan shine ba shi damar zuwa na shida a cikin wannan jeri. Sai na biyar, wato Rochas Okorocha. Rochas Okorocha ya kasance tsohon gwamnan jihar Imo sannan kuma tsohon sanata daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2019 ya kasance gwamna a jihar Imo. Sannan kuma ya kasance ɗan jam'iyyar APC mai shekaru 61 wanda aka haife shi 22 ga watan Satumba na shekara ta 1961. To matsayin da Rochas Okorocha yake ciki na matsayi na biyar a wanda suka fi kuɗi a Afirka a 'yan siyasar Najeriya, bincike ya tabbatar mana cewa a wannan shekarar da muke ciki ta 2024 shi ma dukiyarsa ta kai kimanin dalar Amurka biliyan 1.4, wanda wannan shine ba shi dama zuwa na biyar a cikin wannan mataki. Sai na huɗu, wato Chief Olusegun Obasanjo, wanda aka fi sani da OBJ ko kuma Baba Obasanjo ko Baba. An haife shi ne a 5 ga watan Mayu na shekara ta 1937 a jihar Ogun State. Kuma ya kasance tsohon shugaban ƙasar Najeriya a mulkin soja daga 13 ga watan Fabrairu na shekara ta 1976 zuwa 1 ga watan Oktoba na shekara ta 1979. Sannan kuma da aka dawo demokuraɗiyya ya yi mulki daga shekara ta 1999 zuwa 29 ga watan Mayu na shekara ta 2007, inda shi ne suke wannan mulki tare da Atiku Abubakar a matsayin mataimakinsa. To shi ma dai bincike ya tabbatar mana cewa Obasanjo adadin dukiyarsa a wannan shekarar da muke ciki ta 2024 ya kai kimanin dalar Amurka biliyan 1.6, inda wannan shi ne ba shi damar zuwa na huɗu a cikin jerin 'yan siyasar Najeriya guda 10 da suka fi arziki. Sai na uku, wato Patrick Ifeanyi Uba. Ya kasance shi ma ɗan siyasa ne mai shekaru 52 kuma ɗan kasuwa, wanda aka haife shi a ranar 3 ga watan Satumba na shekara ta 1971 a jihar Anambra, kuma ya kasance tsohon sanatan Anambra ta Kudu, sannan kuma ya kasance CEO ko kuma ce shugaban kamfanin Capital Oil, wanda ya kafa kamfanin a shekara ta 2001, wanda kamfani da ya shahara wajen hada-hada da kuma tace man fetur da kuma gas a Najeriya. To shi ma dai bincike ya tabbatar mana cewa adadin dukiyarsa a wannan shekarar da muke ciki ta 2024 ya kai kimanin dalar Amurka biliyan 1.7, Inda wannan shine ba shi dama zuwa na uku a cikin wayannan jeri guda 10. Sai ɗan siyasa na biyu, wato Ibrahim Badamasi Babangida, wanda ake wa laƙabi da IBB. Ya kasance shi ma haife shi a ranar 17 ga watan Agusta na shekara ta 1941, inda a yanzu yake da shekaru 82, kuma haife shi ne a jihar Niger. Ya kasance tsohon shugaban ƙasar Najeriya a mulkin soja daga shekara ta 1985, inda ya resignation, ko kuma in ce ya sauka a shekara ta 1993. To bincike ya tabbatar mana cewa adadin dukiyar IBB a wannan shekarar da muke ciki ta 2024 ya kai kimanin dalar Amurka biliyan 5, inda wannan shine ba shi damar zuwa na biyu a cikin jerin 'yan siyasar Najeriya guda 10 da suka fi arziki. Sai ɗan siyasa na ɗaya wanda ya fi kowa kuɗi a Najeriya, wato Chief Bola Ahmed Adekunle Tinubu. Ya kasance shugaban ƙasar Najeriya a yanzu mai shekaru 71, inda aka haife shi a ranar 29 ga watan March na shekara ta 1952, kuma ya kasance tsohon gwamnan jihar Legas, sannan kuma sanata a Legas ɗin, inda kuma a yanzu yake matsayin shugaban ƙasar Najeriya a halin yanzu a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. To Tinubu dai shi ne ɗan siyasar da ya fi kowane ɗan siyasa kuɗi a Najeriya, inda adadin dukiyarsa ya kai kimanin dalar Amurka biliyan 8.4, biliyan 8.4, inda wannan shi ne ya ba shi damar zuwa na ɗaya a cikin 'yan siyasa 10 da suka fi kowa arziki a Najeriya, inda wannan dukiya tasa idan aka yi converting ta, ko in ce aka juya ta a naira, tiriliyoyin ɗaruruwan tiriliyoyi ne a naira. To ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ka manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku a bidiyon namu na gaba. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section a koda yaushe. Sai ma da ku a bidiyon namu na gaba. Bis salam.